Girma ya ƙaru, kun shigo layin manya, auren ku akai, farin ciki ya kama mu.
Ummul Kulsum da Abba Fanta mu masoya.
Kun shiga lalle gida na aure, yau za ku koma.
Amarya kin dace miji amarya.
Kin dace miji.
Amarya kin dace miji amarya.
Kin dace miji.
Ummul Kulsum yau ita ce amarya.
Kin dace miji amarya.
Gana gatan murhu tukunya.
Kin dace miji.
A sunana Comrade Haidar Hashim, ni ne National Chairman na ƙungiyar Arewa Media Writers. Eh, ba ƙaramin farin ciki nake tattare da shi ba a wannan rana, kasantuwar Abba na farko abokina, ko na ce amini na, da muka yi gwagwarmaya ta tsawon shekara da shekaru. Ba komai, abin da ya sa ni farin ciki shine in na kalli dubun dubatan mutane da suka taso daga sassa daban-daban na arewacin Najeriya suka zo wannan hidima tasa. In ka kalla za ka ji daɗi, in kai makusancinsa ne za ka ji daɗi, za ka gane cewa mu'amala da ya da mutane ta kirki ya sa mutane suka shiga cikin sabgarsa. Idan da bai da mu'amala, da ba za ka ga mutane sun taso daga jihohi daban-daban ba. To wannan kaɗai da na kalli mutane suka zo wannan ɗaurin aure, na ji daɗi, na kuma yi farin ciki. Kuma in ka kalli duk mutanen da suka zo, za ka gansu cike da farin ciki da jin daɗi da bisa wannan, tunda wata ɗaukaka ce ya samu. A da rayuwa yake shi ɗaya, yanzu kuma ya zama cikakken mutum mai 'yanci. Kaga mu dukkan mu da kaga mu rabi ne, amma yanzu zai zama cikakken mutum. To kaga shi yanzu babbar rana ce a wurinsa. To wannan ba ƙaramin farin ciki nake ciki ba, wanda ba abin da za mu ce sai dai mu a Allah subhanahu wataala godiya, mai kuma fatan Allah ya ba su zaman lafiya da zuriya ɗaya ba. Wannan shi.
Sunana Muhammad Salisu Muhammad Sika, babban mai taimakawa gwamnan jihar Jigawa kan harkokin ɗalibai. Kowa ya san abin da ya shafi Abba ya shafe mu ne, domin tun ka duba tarayyar mu ba wai ta harkar gwamnati ko wata abu ce ta haɗa ba, abokantaka ce ta harkar ƙungiyoyi da muke yi tare tun daga yarinta har zuwa yau. Kuma duk wani abu da muka yi a tare a harkar ƙungiyoyi, za ka ga duk wasu mutane ma da ba ka taɓa tsammani daga jihohi 19 na faɗin tarayyar Najeriya za ka gansu a wannan guri. To kaga za mu iya cewa kowa farin ciki da yadda kyakkyawar alaƙa take tsakani shine abin da ya ƙara tabbatar da wannan abu.
Sunana Abdullahi Shige. Wannan biki muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Muna roƙon Allah ba da zaman lafiya. Mun gode a madadin DG Press na gwamna Sama'ila Uba Misilli da ya turo muka wakilce shi. Kuma da ango fatan alheri da addu'a Allah ba da zaman.
Ni suna Rabi Bibi Goro, muna yau shi mai girma ango. Muna masa fatan alkhairi, kuma muna masa addu'an Ubangiji Allah ba da lafiya, ba da zaman lafiya, kuma ya ba da abin da lafiya za ta ci. Mutum ne mai ƙoƙari, kuma muna fata ƙoƙarinsa shiga cikin gidansa. Wannan shine fatan da muke masa.
Sunana ASP Mahid Mu'azu Abubakar, tsohon kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe. Wannan biki biki ne na farin ciki, biki ne na jin daɗi, biki ne da yake gwada cewa Abba Sani Pantami yana tare da al'umma. Abba Sani Pantami yana da mu'amala mai kyau tsakanin shi da mutane, ba wanda suke shekaru ɗaya ba, ma'ana ba wanda suke abokanai ba kenan, ba kuma wanda suka yi karatu tare ba. Duk inda Abba Sani Pantami ya sa kafan shi a faɗin Najeriya, ko ziyara ko kuma aiki ya kai shi, zaka ga cewa ya samu mutum ɗaya ko biyu wanda ya zamanto suna da mu'amala mai kyau da kyakkyawan fahimta. Wannan shi yasa nake da kusanci da Abba Pantami, ba a mazaunin aboki ba, sai a matsayin amini. Wannan shi yasa muka halarci wannan biki, kuma ba za mu iya bayyana wa mutane irin farin cikin da muke ciki na kasancewa a wannan rana na ranar 7 ga wata domin tabbatar da wannan biki na aminin mu Abba Sani Pantami ba. Don in duk wani farin cikin da za a iya nuna shi a fili, to farin cikin bai kai farin ciki ba. To don haka muna farin ciki, muna taya shi murna, muna masa fatan Allah ya sa mu'amalan da yake da shi a cikin mutane, zuri'an shi ta girma akan haka, ya zamanto ya ci gaba ba ya rage abin da yake yi ba. Muna fata kuma kamar yadda kowa ya zo domin ya taya mu murnan wannan biki, Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya ɗayyaba zuri'a, Allah ya saka ya kai ya ba da ladan zumunci.
Sunana Aliyu Ahmed, ni ne editan jaridar Rariya Online. To, babu abin da ce wannan aure sai dai mu ce alhamdulillahi, Allah ya saka kowa da alkhairi. Dan bai yi tsammanin mutanen da na gani ba. Kuma duk wanda ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya. Allah ya kuma ya saka kowa da alkhairi. Allah kuma ya ba su zaman lafiya. Yawwa, na gode.
Sunana Ibrahim Balarabe, amma full nawa a social media Ibrahim Balarabe Wambai.
Daga Zaria. Wallahi na ji daɗi wallahi sosai, saboda shi angon Comrade Abba Fantami mutumin kirki ne, kuma mutum ne mai son jama'a. Kuma na ji daɗi da na zo na ga al'umma ana ta hada-hada, kuma wallahi abu an yi sha'ani lafiya, abun ya bani sha'awa, har wanda ma ban taɓa ganin su ba a media yau gashi ma na gan su sanadiyan bikin Abba. Kawo ko ai na yi farin ciki. Wannan na yi nan na yi nan a ce wan bai wan bai wan bai, wani ma ban taɓa ganin shi wai yana following ɗina, amma ya kira ni ya ce in zo mu gaisa. Kaga ai na yi farin ciki, ni ne ci riban zuwa ɗaura aure.
Sunana Muhammad Ahmad Malam Shau mai gawaidi Kano. Muna farin ciki da wannan kyakkyawar rana da Allah ya sa muka ganta, rana mai albarka, rana auren Abba Sani Fantami. Ga mu mun zo Dukku, muna murna da wannan rana, muna farin ciki. Wannan aure da aka ɗauka, Allah sanya albarka, Allah sa alkhairi, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi. Kuma dole suka zo nan wuri ga jama'a iri-iri, muna addu'an Allah mai da kowa lafiya, ko inda kowa zo lafiya, Allah mai da shi gurbinsa lafiya. Muna murna ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi.
Farko sunana Haruna Abdullahi Dauda daga garin Gombe, cikin ƙwaryar jihar Gombe, anguwan Bolari. Muna gode wa Allah da ya kama wannan rana mai albarka, ranar ɗaurin auren mai gidanmu Abba Sani Fantami. Muna roƙon Allah ya sa ɗaura wannan aure lafiya, a kammala lafiya. Yan baya kuma muna roƙon Allah ya nuna mana nasu. Insha Allah za mu mun zo mu lafiya, kuma muna roƙon Allah ya sa mu koma gida lafiya, kowa ya koma masaukin shi lafiya.
Sunana Comrade Ismail Kabir Wundi daga Bauchi, karamar hukumar Toro. Alhamdulillahi, ina mika godiya ta ga Allah subhanahu wataala da ya ba ni dama na halarci bikin dan uwana kuma abokina, abokin gwagwarmaya, Comrade Abba Sani Fantami. Muna yi masa addu'a, wannan aure da za a daura, Allah ya sa a daura shi lafiya, Allah ya sa matarsa ce, Allah ya sa zauna lafiya, kuma Allah ya ba da zuriya ba. Muna roƙon Allah hidimansa da yake na kasuwancinsa Allah ya ƙara haɓaka. Jama'a da suka zo wannan guri, ubangijin Allah mai da mu gidan mu lafiya.
Da farko sunana Hussein Ali Muhammad, ni ne media aide na Sanata Dan Kwambo, kuma Comrade Abba Sani Fantami ango abokina ne, angon mu ɗaya Fantami, mun tashi tare, tare muka fara harkar social media, kuma ni na san waye shi. Wannan jama'a da suka zo wannan ɗaurin aure sun zo ne saboda halin da yake da shi, saboda Abba Fantami kana iya tambayan sa abu baya da shi a rayuwa ka. To don haka shi mutumi ne na mutane, jama'a nashi ne, kuma wannan abin da ya gani na aurensa biyan bashi ne na abin da yake ma al'ummar jihar Gombe da ma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Don haka muna masa fatan alkhairi a wannan mataki da ya taka na rayuwa na aure da aka ɗaura yau a garin Dukku.
Hidima Allah sa albarka, Allah Ubangiji ya sa an yi asa, kuma Allah tabbatar da alheri. Yadda muka zo lafiya kuma Allah mai da kowa gan shi lafiya. Abokan ango da yan uwa da jama'a muna ma kowa fata alheri, kuma muna godiya, Allah saka alheri, Allah tabbatar da alheri, alhamdulillah.
Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan hidima da muka zo tun daga garin Kano zuwa Gombe, mun zo cikin farin ciki. Allah Ubangiji ya sa yadda muka zo lafiya mu koma gida lafiya. Baki na nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah sa a yi sauga lafiya a gama lafiya. Allah zauna da ango da amarya lafiya.
Da Allah ya kama wannan sabga ta rana, muna fatan Allah Ubangiji ya tabbata da alheri. Allah sa da tsaki tsakanin su. Duk wanda ya zo wurin hidimar nan, Ubangiji ba da Allah saka mashi da alheri. Allah kuma ya mai da kowa lafiya da iyaka lafiya. Ya sauke mu lafiya.
Sunana Alhaji Nasiru Adamu Inyas, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin ɗan uwa ne na gwagwarmaya na jam'iyyar PDP. To ina miƙa wannan ainihin godiya sosai bisa wannan aure da muka ɗaurawa na ɗan uwanmu, amininmu, kamar Abba Fantami. Ina masa addu'a, Ubangiji Allah ba shi zaman lafiya, Allah sanya alkhairi a wannan aure, Allah sa a yi lafiya, Allah sa a gama lafiya, Allah kuma ba shi zuriya ɗayi ba, Allah sa kuma alkhairi a cikin wannan auren da ya ɗaura. Mun gode sosai, Allah saka alkhairi.
Ciki da zan iya bayyana farin ciki da cewa musamman duba da yanayin tsada da halin tsadar rayuwa da ake ciki, amma matasa daga jihohin arewa, kusan arewacin Najeriya gaba ɗaya, babu inda jihar da ba wakilansu a nan. Wannan abu ya matuƙar farin ciki sosai. Ban san me zan iya musu ko kuma nuna musu yadda zan nuna musu na farin ciki ba. Da sauran al'ummar jihar Gombe da kewaye da ko'ina da suka zo domin taya mu wannan murna, ranar da har mutum ya mutu ba zai taɓa mantawa da ita ba. Hakika yana miƙa godiya gare su ga dukkanin baƙi da suka zo. Ina muku musu addu'a, Allah Ubangiji ya sa su koma gida lafiya. Allah Ubangiji kuma ya saka musu alkhairi, ƙara ƙarfafa wannan zumunci da ke tsakaninmu.
Ma ya ƙaru kun shigo layin manya, auren ku akai farin ciki ya kama mu.
Ummul Kulsum da Abba Fantami masoya.
Kun shiga lalle gida na aure, yau za ku koma.
Amarya kin dace miji amarya.
Kin dace miji.
Miji amarya.
Kin dace miji.
Ummul Kulsum yau ita ce amarya.
Kin dace miji amarya.
Gana gatan murhu.